Ranar 3 ga watan 6 shekara 2023, rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa muka samu ƙorafi daga wani mai suna Malam Sa'idu, mazaunin jihar Bauchi, inda ya garzayo zuwa rundunar 'yan sanda na jihar Adamawa ya shigar da ƙara game da ƙorafin akwai wata 'yarsa mai shekara 13 wanda wani ɗan saurayi mai shekara 18 ya gudo da ita daga jihar Bauchi, inda suka zo suka ɓoye a nan wani ƙauye a nan jihar Adamawa. Nan take kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni ma jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa su gudanar da bincike. Yayin gudanar da bincike, Allah cikin ikonsa aka cika hannu da shi Ashiru Abubakar mai shekara 18 da kuma wanda yake tallafa mishi yayin da ya gudo da yarinyar ɗin mai suna Nafi'u Musa ɗan shekara 20. Za mu fara dai daga jin ta bakinsu game da abin da suka aikata. Ka matso yallaɓai. Menene sunanka?
Ashiru Abdullahi.
Ka matso mana sosai. Shekarunka nawa?
18.
A ina kake da zama?
A Bara, Kirfi Local Government, Bauchi State.
A ina?
Bara, Kirfi Local Government, Bauchi State.
Menene sana'arka?
Sai da baƙin mai da fetur.
A ina kake sayar da baƙin mai da fetur?
A Bara.
To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Kuma ka kamu ne bisa tuhuman ka gudo da yarinya 'yar shekara 13 daga jihar Bauchi. Za ka iya ba mu bayani yadda ka yi ka gudo da ita zuwa nan? To ba mu labari.
Abin da ya sa muka gudo da ita. Da muna nema da addanta, sai mamanta ta raba mu da addan, ba ma nema da ita, sai muka koma muna nema da ƙanwan. Sai gida kuma ba a son nema na da ƙanwan, sai muna so mu ɗaura aure. Shine sai na taɗa a shi wannan Nafi'un, na ce masa gashi gashi gida ba a son nema na da yarinyar. Sai ya ce to ya san wani ƙauye da ya taɓa zama, mu zo a hankali, in mun zo wurin zai sama mana yadda za a yi a ɗaura mana aure da ita.
Wa ya baka wannan shawara?
Shi Nafi'un kenan.
Ina Nafi'un yake?
Gashi nan a kusa da ni.
Ok, shi ma ɗan jihar Bauchi ne?
Eh, shi ya taɓa zuwa gurin mu, ba mu taɓa zuwa ba da ni da yarinyar. Sai ya ce shi ya san gurin, yana aikin kankana, mu biyo shi. Mun biyo shi zai samu wai Muslim Council ne ko ina zai kai mu a ɗaura mana aure. Da muka zo garin sai ya ce a mutanen garin ita ƙanwana ne. Mun zo da babana, mun zo neman babanmu ne ya fito aikin kankana wanda ba mu san inda yake ba. Sai ta zauna a gidan mai anguwa, mu kuma muna zuwa aiki mun ɗan samo kuɗi, sai in zo in ɗan bata ta ɗan sai wani abu, amma duk gidan suna ɗaukan ɗawainiyarta su bata abinci. Bayan kwanan mu 3 a garin sai suka gane cewa ba ƙanwana ba ne, ba ma kama da ita, sai suke tuhumar mu akan haka. Shine sai yarinyar.
Amma idan na fahimce ka, ka ce da kana neman yayarta.
Eh.
Kuma har iyayen sun nuna rashin gamsuwa da neman da kake ma 'yarsu, sannan sun yi hani. To me yasa da sun hana ka, me yasa ka koma neman ƙanwa?
A'a, maman ne take ta hana neman.
To amma kuma a bayanai ya mun fahimci lalle ba neman da kake mai ba nema na aure ba ne, na lalata ne.
saboda ta fi son ta da
Ya kuka yi da ita?
A nema na aure nake mata ita addan.
Baka ba ta ciki ba?
Har na sa ta ma Islamiyya tana karatu.
Amma ka ba ta ciki ai. Ban ji ba.
Eh, haka ne.
To neman aure shine har a yi lalata da ita?
Eh, kuskure kan ya samu na wannan.
To ya aka yi kuskuren ya samu?
Jarabta ne.
Ban gane ba.
Sharrin shaiɗan.
A ina kuka haɗu da shaiɗan ne?
Ban taɓa ganin shi ba.
To wani irin sharri ne shaiɗan ya yi muku a lokaci?
Gaskiya mutum ba shi da tabbaci ya faɗi haka.
Kai ka faɗa fa. To yanzu ita addar ta haifu?
A'a, ba mu sani ba.
Amma yanzu tana da ciki?
Eh, tana da ciki.
To baka tunanin watakila halin da kake nunawa na yin lalata da 'yarsu shi ya sa maman su Hajaran ta tashi haikan domin ta raba ku, sannan kuma ka dawo ka saci 'yar ƙanwar?
A ƙanwar mun gudu akan da mu ɗaura aure ne da ita.
To yanzu ita shekaranta nawa?
Shekaranta 13.
To yanzu idan kana son ɗaura aure sai ka ɗauke ta ba daga hannun iyaye ka gudu da ita, haka ake yi?
Gaskiya ba haka ake ba, mun yi kuskure.
Ka taɓa tambayar mamanka ya ta yi aure?
Eh.
Haka ita ma an gudu da ita ne?
Ba haka ba ne, ba haka ba ne.
To me yasa kai kake gudu da 'yar wasu?
Kuskure muka aikata.
Mene kuskuren ɗin ne? Shine nake son ka gaya mana ya kai ka aikata kuskuren.
Kuskure, rashin sani.
To kana nufin yanzu ka ɗaura ma kanka aure da ita Bilkisu ne kenan?
A'a, ba mu ɗaura auren ba, da mun yi niyan in
To amma ita ma ka yi jima'i da ita.
In mun jima da ita sai mu magana.
Ka ji mana, ai ka riga ka yi lalata da ita.
Yanzu ba aure a tsakanina da ita.
Babu?
A'a, ba mu ɗaura auren ba.
To amma ka riga ka yi jima'i da ita, abin da nake nufi. Ko ba ka yi ba?
Na yi.
To me ya rage? To kana ga abin da kake yi musu, ka yi ma iyayen, ka kyauta musu, ka ɓata musu ‘yarsu na fari mai shekara 15.
Gaskiya
Ka sake ka dawo kan ƙanwar mai shekara 13. Bayan ka lalata ta kuma ka sake ɗaukanta a hannun iyaye, ba su san inda kuke ba, ba su san dalili ba, ka gudo da ita daga jihar Bauchi ka zo nan jihar Adamawa har ka wuce wani ƙauye ne ma kuka je?
Ban san sunan ƙauyen ba, shi wanda ya je da mu ne ya sani.
To yanzu idan har iyayenka muƙaddara suna ji ga halin da kake ciki yanzu, wani saƙo kake son ka aika musu domin su sani fa kai yanzu fa ga abin da kake yi?
Gaskiya saƙo dai na tuba su da abin da na aikata.
To ka gaya musu me ka aikata idan har suna son su ji me ka aikata kafin kake neman tubansu.
Na aikata laifin ɗauko yarinya daga jihar Bauchi in tafi da ita Adamawa, kuma ƙaramin yarinya ne.
Kuma ka san laifin sato yarinya?
Ban sani ba.
To ai baka gaya musu ka riga ka fara aikata wani laifi akan yayar yarinya kafin ka sato ƙanwar.
Eh, muna aikata laifi da yayan yarinya, sannan da muka rabu sai na ɗauko ƙaramin ƙanwarta, sai muka tafi akan za mu ɗaura aure da ita.
Wato sai da baƙin mai da fetur da kake kana samun kuɗi ne sosai ko?
A'a, ba wani kuɗi da nake samu sosai.
To ya za ka yi idan ka ɗauko ta kenan, ka ɗauki nauyinta gaba ɗaya, yanzu halin da take ciki, cinta da shanta da lafiyanta, ya za ka yi?
Ita ƙanwan kenan?
Eh, wanda ka gudo da ita.
Eh, da ke na ce ƙanwana ne, tana zaune a gidan mai anguwa, su suke ba ta abincin da kome da kome.
To yanzu da ba su ba ta abinci fa, wa zai ba ta abinci?
A'a, sun koma gida ai da babanta jiya.
To. Ina shi wanda ya ba ku shawaran ku gudo daga Bauchin ku zo nan jihar Adamawa?
Shi ne Nafi'u wannan.
Ina Nafi'u ne? Kai ne Nafi'u?
Ni ne.
To ka matso mana. To sannan, menene sunanka?
Nafi'u Musa.
Shekarunka nawa?
24.
Na?
24.
A ina kake da zama?
Ina zama a garin Bara. Ina zuwa kuma nan Cigari muyi aikin shinkafa da sauransu, yanka, bugu. After that in rani yayi sai mu je muyi noman kankana. In lokacin kankana ya ƙare kuma mukan je overseas mu ɗan yi aikin shinkafa da sauransu. Daga nan kuma abin da mutum ya samu ya tura iyayen shi gida ya ɗan yi wani abu da shi.
Kai ainihin ka ɗan jihar ina ne?
Ɗan Bauchi ne.
A ina ne a Bauchi?
Bara Kirfi Local Government.
Bara Kirfi?
Local Government.
To yanzu ka kwatanta mana idan muna son mu gane gidanku a can Bauchi, ya za mu yi mu gane?
Ina anguwan Tafida ne. Bayan firamare.
Gidan waye?
Mahaifina ya rasu, Malam Musa Mahauci.
Bai da suna?
Musa Mahauci.
Musa Mahauci? To, kana da mata?
Ban da shi.
Kana da 'yan uwa?
Eh to, ina da baffanu amma ba ma tare da su.
Shi yasa baka san darajar 'yan uwa ba kenan. Kana da ƙanne?
A'a ba. Eh, ina da ƙanne.
Su nawa ne?
Su huɗu ne.
Ƙirga min sunansu.
Zulai da Adama da Rukayya da Yunusa.
To ka ji, Yanzu mu ƙaddara kamar yadda ka ba shi Ashiru shawara ya gudo da Bilkisu daga Bauchi zuwa nan, shi kuma ya baka shawara ko kuma ya ba wani shawara ya gudo da ita Zulai, ya za ka ji?
Eh to, ba zan ji daɗi ba.
Me yasa?
Saboda hakan ba daidai ba ne. Amma ni yanda na ce mai
To amma ai kai ka ba shi shawara kuma ka san ba daidai ba, me yasa to?
Eh, maganan da na ce mai, ranka ya daɗe, na ce mai cewa in muka zo nan wajen akwai Muslim Council da na ji ana magana.
Akwai me?
Muslim Council da na ji ana magana.
Eh.
In ya so sai ya je a same su Muslim Council ɗin, tun da ya ce baban shi ne ba ya son auren shi da yarinyar, ni kan a yanda ya karanta min kenan. Sai ya je shi in ma garin mun da a koma a samu baban shi su sasanto. In kuma a nan inda su iya ɗaura musu aure su musu takarda. Ni dan ban san ya nemi addanta kuma kafin ya zo nemi ƙanwan ba. Ni dai ya ce min suna soyayya amma babansu ba
Ba nema ya yi ba fa, ya yi lalata da addan ne. Ya ɓata ta ne har ya ɓata ciki, yanzu ya bar ta cikin Halin Allah, menene yake cewa?
Allah Allah sarki.
Wani Yanayin da ba mu sani ba, halin Allah sarki. Sannan ya sake nemi shawaran ka, kai kuma ka ba shi shawara da matsuguni ya ɗauki ƙanwar kuma 'yar shekara 13.
To lokacin da na je ni gida ganin iyayena, sai aka ce min akwai addana a Bauchi ta haihu, zan je in ganta. Sai na je ganin addana a Bauchi. To tun ina Bauchi ya dame ni da waya, ya za a yi, ya za a yi, nake ce mai to ni na zo ni ko tsayuwa ba zan yi ba, zan koma ne domin muna bakin aiki, muna yankan shinkafa ne ma nan Obasi. In na je Obasi aiki ya ƙare, zan wuce in je wannan ƙauyen da muke zaunen, da a bani waje don shuka shinkafa.
Wani ƙauye?
Can Wuro Mallu. Da a ban waje don shuka shinkafa domin sabida in na zauna haka ban yi nawa na kaina ba, na biya aikin wasu.
Yanzu kar ka gaya mana maganan shuka shinkafa da yin abin kanka, maganan shawaran da ka bashi ya gudo da 'yar shekara 13 zuwa matsuguni a Wuro Mallum shine muke son ka gaya mana me dalilin yin haka.
Ni kan dalilin da na bashi haka, ya ban shawarin cewa suna soyayya da yarinyar ne, baban shi ba ya so. Nake ce mai to akwai Muslim Council da na ji labarin su, in ka je za su iya ɗaura ma aure ko kuma za su iya neman iyayenka akan maganan da ake ciki. In ma sasanta ne a sasanta, in kuma auren da a ɗaura muku sai a ɗaura muku, sai su muku takarda ku zo ku samu iyayenku. In ya so abu ya ɗau komi ya yiwu.
To amma da ya gaya maka iyayensa ne ko kuma iyayenta ne ba su son auren, ka nemi ka ga iyayen a matsayinka na abokinsa mai bashi shawara?
A ban ne kuskuren da aka yi kenan, ni ban neme su. Ni lokacin ina Bauchi da ya ban wannan magana, ni kuma da na zo zan wuce ne.
To A'a, to ai ji, ai da ya gaya maka ne kashe akwai Muslim Council a nan za su ɗaura mai aure ko? To me yasa baka nemi ka ga nemi iyayensa ne domin su ɗaura musu auren tunda auren suke so?
Ranka ya daɗe, before wannan ya gaya min maganan nan, sanda an kai su ya je fada ya fi su a irga, ko ba ku je fada ba? Sun je su fadan hakiminmu ya fi su a irga akan hakimi har ya ba da direct dama akan a je a ɗaura musu aure. To suna tunanin baban ne. Ni kan a yanda ya gaya min kenan, suna tunanin baban ba.
Ai duk gaya maka yayi, ka je ka bincika?
Ranka ya daɗe, ni kan ban bincika ba amma
To yanzu ai ka ji da bakinsa ya ce ya yi lalata da yayar kuma 'yar shekara 15, ka ga ƙarama ce, kuma ya yi lalata da ita, sanadiyan haka yanzu tana da ciki, kuma ya sake ka dawo kan ƙanwa.
Eh.
Idan kai ne, muƙaddara wa'innan ƙannenka ne wani ko kuma ya wani shawara za ka ba mutum ko kuma ya za ka ji?
Baran ji daɗi ba kan gaskiya.
To me yasa ka ba shi shawara ya ci gaba da aikata?
A'a, ni no, ni ban san ya nemi addan yarinya ba. Kuma ban san soyayyansu da wannan yarinyan an hana shi ko an ce ko ya daina zuwa gunta ko kuma menene, domin ni ban san yarinya ba, ban san babanta a garin ba.
To me yasa baka nemi ka sani ba?
Ranka ya daɗe, ni ba mazaunin gari ba, wai ina zama a Baran ba ne, ina ɗan fita in ɗan yin aiki nan ne in na samu in dawo. Ba wai na san ma neman shi da yarinyan ba ne, banda da ya ban labari, kuma da ya ban labarin ina Bauchi ma, bani cikin garin mun lokacin. Ya ban wannan labarin. Yau nake ce mai zan zo in wuce, ni kan ma na ɗau shi kaɗai ne za mu tafi Obasiyan da shi, in muka yi aikin da muka yi sai ya koma gida. To he ya nuna cewan shi da yarinya ne. To muka zo Obasiya aiki ya ƙare.
Kace baka sani ba fa, kai kace yanzu fa ya gaya maka an ce ba a son auren su. Kai kace su zo akwai aka kai su wurin Muslim Council, kuma yanzu kace baka sani ba.
Duk wai eh no, tun ina Bauchin ne kan labarin da yake ce min, ai bai nuna min cewan tafiyan da mu yi da yarinya ba ne.
Ba musu ba ne, ina so ka fahimta ne.
After that na tafi har ina Alƙaleri ne yake ban labarin yarinyan shin tana tashan Turmi tana jiran shi. Yake ce da yarinya tafiyan, ya ce eh, nake ce a direban mun sake samun ƙarin mutum biyu. Za mu ɗau ɗaya a garin nan, za mu je tashan Turmi, akwai yarinya da za mu sake ɗauka.
To kai da wace yarinya ne ka zo a Wuro Mallum ne?
Ni?
Domin sun ce kai ma akwai wata yarinyar da ka ajiye. Ba magana? Me sunanta to?
Su ƙanwan dadan wannan ƙanwan shi ne. Bara'atu.
Ƙanwar waye?
Wannan.
Waye wannan?
Shi Ashiru.
Ƙanwar Ashiru ne kai kuma ka ɗauka? Me sunanta?
Ba na ɗauka ba ne. Ina kwance.
Menene sunanta?
Bara'atu.
Shekarunta nawa?
Gaskiya ta kai 20 da wani abu.
A ina ne ka ɗauko ta kai kuma?
Ba ɗauko ta na yi ba. Ina nan cikin.
Ta biyo ka ne?
Eh, ta biyo ni ne. Ina kwance daga Bara.
Daga ina? Daga Bara ta biyo ka, a ina ne Bara? Can jihar Bauchi.
Can jihar Bauchi.
Ta biyo ka har zuwa nan.
Ta biyo ni har nan wajen.
Yanzu tana ina ne?
Ta koma gida. Ko?
A ka gaya mana.
Ta koma gida gashi nan wai Da koma gida?
Ta yi kwana nawa? Da ta zo wurinka ne.
Gaskiya ta jima. Don na yi na yi ta koma.
Zai kai, za ta yi wata nawa?
Za ta kai wajen wata 9 ko wani abu. Don na yi na yi.
Tare da kai.
Eh.
Kuma ba ku ɗaura aure ba.
Eh, tana zaune ne a.